Babu abin da zamu ce face Allah subhanahu wataala ya jika iya masu suka. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya fi musu kurakuransu. Babu wani ɗan adam da a duniya nake bin sa 100%. Ina duba alkhairin ka ne in yabe ka kuma in maka addu'ar shari'a. Masussuka a kaso 100 ina tare da shi kaso 75, 25 bana tare da shi, kuma ina roƙon subhanahu wataala Allah ya gane da shi daidai. Amma wallahi zuwan shi ba kalmin relief muka samu ba. Dan bayyana musu saka da ya auna ya ga yadda suke zagin mutane, suke kafirta mutane, su kira su zindiƙai, su kira su mushrikai, suke ce mai dan kala kala, suke ce mai dan tatsi ne. Kawai da ta sai samu shugaban ƙungiyar, kawai sai narka mai suna uban daba. Yana samun sakataren ƙungiyar, kawai yanka mai suna maji daɗin uban daba tulun Gombe. Ya ƙara kaikai ta samu wani ɗirkitin malamin sa, kawai sa mai busuru da babbar riga. Da ya kalli ɗaya malamin sa na Kano, kawai sai sa mai Professor Zatu. Da ya ƙara kallon ɗaya malamin nasa a Kano, sai sa mai gandun ƙarya, gandun batsa, kuma ta hau. Yana ƙara samun ɗaya malamin, sai sa mai malam gida mai tatsuniya. Da ya ƙara zuwa can, sai ya ƙara samun wani malamin nasu, sai ya sa mai ƙazamin malami. Da ya ƙara kallon wani malami a Zaria, sai ya sa mishi mai, sai ya sa mai ɗan daudin malami. To da suka ji wuta suka ji bala'i, sai na ga shugaban ƙungiya yana cewa a zo a haɗu, gwamnati shigo ciki, a yi tsarin da za a zo a gyara salon da a wasalan usulubi. Ai it's too late to cry, it's too late to cry. Domin Professor Makari ba a fi wata 3 zuwa 4, 5 ba, wallahi sai da daga ya zaga kusan duk Najeriya. Duk waɗannan malaman da shi da su Nuru Khalid sai da suka yi suka zauna su. Sai na kalli wanda ka cikin yan ƙungiya yake cewa ba za a zo a haɗu ba in dai matakar ba za su daina karanta Jawahirul Ma'ani ba, ba za su daina maulidi ba, ba za su daina kaza ba. To suka ce to wai sunna za a daina ko biɗa za a fasa? In dai dan biɗa ba zai fasa biɗa ba, su ma ba za su fasa kafirta shi ba. To yanzu kuma da kuka zo kuka ce, ko shugaban ku ya zo ya ce a zo a haɗu, mu ma mun ce ƙarya ne, ba za a haɗu ba. It's too late to cry, ba yanzu ba. A bar masussuka ya ci gaba da tsine muku albarka, ya ci gaba da ƙaryata littafanku, ya ci gaba sussuka, ka ci gaba da sussuke su, ka ci gaba da shiga mana Bukhari da Muslim. Duk hadisin da ka ɗauko ya ci karo da janibi da mutunci na manzon Allah ko iyayen manzon Allah ko iyalan gidansa, masussuka rusa wannan hadisin, ba mu yadda da shi ba, ba kuma za mu yadda da shi ba. Idan kuma kuna so mu zo mu haɗu, to sai dai ku aje Bukhari da Muslim, ku zo mu ɗau Muwatta Malik. Mun yadda da Muwatta Malik, domin zaka zaga Muwatta Malik ciki kakkaf, ba za ka taɓa ganin wani abu da ya karo da Alkur'ani ba, ba za ka taɓa ganin wani hadisi da ya ci mutuncin manzon Allah, kai ko sahabi, babu wani hadisi wanda ya ci mutuncin sahabban manzon Allah a ciki, balatana shi mai gayya mai aikin. To don haka mun yadda da Muwaɗɗa, amma wallahi wancan littafin naku ba za mu yadda da su ba. Domin manzon Allah sallama ya rayu da munafukai, munafukai sun rayu da Abubakar, sun rayu da Umar, sun rayu da Usman, sun rayu da Ali. Sahabbai da manzon sallama sun yi wafati, sun koma ga Allah, sun cika saƙon Ubangiji, an tafi an bar munafukai sun cika ransu babu baka, sun yi bankrolling, sun yi financing, sun yi recruiting, sun ko hadisan banza da na wofi sun kagawa manzon Allah, domin babu wanda zai isa ya jaye wannan hadisan. Sai aka yi wata ƙungiya, ƙungiyar masu sayyantawa daban, masu karyatawa daban. Ka ga hadisi gangare, hadisi malam yayi kyau, yayi daidai da ayoyin Qur'ani, sai a ce ai wannan bai inganta ba. Sai a ɗauko hadisin da yake kaskanta manzon Allah da iyayen manzon Allah, sai su ce wannan hadisin ya inganta. Da wanda ya inganta shi, da wanda ya karanta, da wanda ya yarda, dukkanin su muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsine masa albarka, domin da ba yan albarka ba ne. Domin idan ba a ga ubanka yana fitsari a tsaye ba a cikin gona, to ta ya za ga manzon Allah yana fitsari a tsaye? Me ya haɗa shi da fitsari a tsaye? Kuma ga Aisha matar manzon Allah ta ce ya gaya Umar, kai Umar, kada kai fitsari a tsaye. Ta tabbata Umar din ma bai taɓa fitsari a tsaye ba, domin da ya ta ce kai ya Umar kada ka sake, to kaga cewa min war Umar yayi shi kanshi Umar, wato Umar ya kai annabi ne? Umar ya kai annabi ne? Annabi ya ce Umar kada kai fitsari a tsaye, ko ku ce ma annabin yayi wai a gonar wani. Ya subhanallahi, Allah ya tsine wanda ya rawaito hadisin na albarka. Wai manzon Allah ya fitsari a tsaye? Kai wallahi ko Tinubu ba ga ya fitsari a tsaye ba, Tinubu dai ba za ka gani ba. Bara ta aka bara mu haɗe da kuma maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Ku duba irin sharrin da Albani Zaria ya wa ɗaya rubuci.
Da Dahiru Bauchi yake ba zai fassara ayoyi 10 na Alkur'ani ba sai yayi magana waliyai ko zikiri. Amma in ya zo magana zagin sahabbai, sai ce eh, ko da zagin sahabbai ne ba kafirci ba ne, amma laifi ne dai wanda bai kamata mutum ya yi ba. Amma masu zagin waliyai, in ya ɗauko sai yayi ta mulmula ayi, yayi ta janta, yayi janta ta kai da
Ga yayi wa musulunci ma, ya haddace Qur'ani, ya karanta, ya koyar, amma Albani babu kunya ba tsoron Allah, mutumin nan yana yara tsula mai ƙarya. To ku ji abin da shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa akan waɗanda suke zagin iyayen manzon Allah, akan waɗanda suke zagin sabon manzon Allah, sorry. Yace duk wanda yake zagin sabon manzon Allah, yace ka nesa ta kanka da shi. Ka zagi Umar, ka zagi Abubakar, ka zagi Usman, ka zagi Ali, yace nesa ta kanka da shi. Ce ta yaya zaka je Umara ka shiga masallacin manzon Allah kai ziyara, ka gaida manzon Allah, baka gaida Umar ba, baka gaida Abubakar ba? Ku ji abin da ya faɗa bakin shi.
Wasu a koya wa yara wannan salatin a Zaria yanzu.
Jama'a, duk mutumin da yake zagin Abubakar, kai nesa da shi in kai musulmi ne. Duk mutumin da yake zagin Umaru, kai nesa da shi in kai musulmi ne. Shin kafin ka je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Wannan ba bai faɗa ba. To da waɗannan ku da almajiran waɗannan ku da abokan za ku ce mu zo mu zauna mu sulhu? A'a, sulhun nan ba dan Allah ba ne. Masassaka ne ya zo ya sa musu suna daga uban daba sai tulun uban daba sai bunsuru da babbar riga, haka dai ya sa musu suna. Kuma irin sunayen da suka sa su in yasi kenan: zagi, mushriki, zindiki, ra'asal jarima, kafiri, dan is, babu kalar sunan da rashin mutunci da sa ba. Ko da za a yi sulhun nan ba yanzu ba, sai nan da shekara 20, lokacin akalla ba ƙasar ba mun rusa ƙungiyar ku, mutane sun gane ku yanci da addini.